Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shimfidar mijina. Babi na biyu. Kukanta ya jiyo da sauri ya karasa cikin ɗakin. Maryam, waye ya taɓa min ke? Da sauri ta ɗago ta ga da wani irin ido zai kalle ta. Ko a jikinsa bai damu da kallon da take mishi ba. Ya janyo ta a jikinsa ya fara shararo mata ƙarya, me yasa baki je kin tashi ni ba? Bacci ne ya ɗauke ni ina idar da sallar asuba saboda ban yi bacci ba jiya. Tunaninki ya hana ni sakat yau kam ko kin ce na kwana a can ba zan je ba. Ya faɗa yana daɗa kwanto da ita jikinsa. Sai a lokacin ta shiru ta ji hankalinta ya kwanta, lokaci guda ta nemi fashin ta rasa. Ta zumburo baki ta ce faɗi na bige kaina shi yasa nake kuka. Wash sannu, har yanzu kina jin zafi? Ta girgiza kai alamar ya daina, ya murmushi ya ce me kika dafa mana? Ita ma murmushin ta ce ka taso amaryar taka ku zo mu yi breakfast. Ya dan ɓata rai ya ce ita bata san ta taso ba ne, batta kawai. Ta waro ido ta ce ba a yi haka ba, baƙuwa ce ba. So kai yayi yana dariya ya mata kitsa kuma ya nufi ɗakin Fatima. Duk ta yaya bargon da ya rufe ta da shi gashi babu ko pant a jikinta tana baccinta. Ya zuba mata ido na tsawon lokaci tana waye da daɗin da ya sha nan fa wani sabon sha'awa ta taso mishi. Ya haye gadon yana ɗan bubbuga ta, gyara kwanciyar ta ta ci gaba da baccinta. Ya kai bakin shi kan kafar ta ya fara lasa har ya iso wajen cinyarta, kamar a mafarki take jin ya wuce gona da iri. Ya sa ta buɗe ido, wani malalacin murmushi ya sakar mata. Ita ma murmushin ta masa, ta dada janyo shi jikinta cikin muryar kuka ta ce kar ka sake min da zafi. Ya shafi sumar shi ya ce yanzu ba za ki ji zafi ba. Tunawa ta da maganar Aunty Fauzi, kada ki yi wasa da shimfidar mijinki. Shi ne gatan aurenki, idan har baki kula da shimfiɗarsa ba, za ki waye gari ki ga ya daina bare-bare a kanki. A sannu za ki nemi soyayyar ma ki rasa. Kada ki ga kina amarya yanzu ne ya kamata ki gyara shimfiɗar ki ba sai lokaci ya ƙure ba. Ki jure duk zafin da za ki sha na kwana 2 ne kawai. Murmushi ta yi ta bankaɗo kyauti nan fa ya daɗa rikicewa ya zura bakinsa a nashi. Ta fara jujjuya shi, tuni ya manta da Maryam na jiran su. Sai da suka nutsa ya tuna tare suka je suka yi wanka sai shagwaɓa take masa. Shi ko sai lallaɓa ta yake yi. Mu je mu yi breakfast, Maryam na jiran mu. Ta ce ba yanzu ba, bacci nake ji. Ya tsare ta da ido ya ce kin san ƙarfe nawa kuwa? Idan kin ji sai ki yi baccin. To amma ba zan iya fita ba, ka ɗauko min sai mu ci a nan. Tsintar kan shaida ya ce mata to. Yana barin ɗakin ta yi sauri ta saka ki ta koma ta kwanta. Wayar ta ne ya fara ruri, ta tashi ta ɗauko, ganin Sakina ya sa ta saki dariya ta ɗauka. Amarya amarya ke ina wani amarya, na sha azaba wallahi da kyar nake tafiya. Sakina ta kwashe da dariya ta ce ki ce kin more, kin ga yanzu ne ma ya kamata ki kula da kanki. Kada kwana 2 a ji kin buga. Ki tashi yanzu ki ɗau ganyen magaryar nan ki dafa shi. Ki shiga ciki na 30 minutes ki fito ki goga man zaitun zaki ji kin warware. Idan kin gama ki kira ni. To gabata. Ketil ta kunna cikin hanzari ta dafa ta juye a faf yana ɗan hucewa ta shiga ciki. Har da 'yar ƙararta daga baya kuma ta fara jin daɗi yana shigar ta. A zaune ya same ta ta rabka tagumi, kin san Allah yarinyar nan bata tashi ba. Bin shi ta yi da kallo kafin ta ce shine ka shanya ni ka je kai zaman ka. Ya lakuce mata hanci ya ce famfan tai da tsinta ne na ji ruwa yana ta zuba ashe ɓaci yayi da ƙyar na samu na gyara. Ta sauke ajiyar zuciya ta fara zubawa ya ce ki zuba naki yanzu bana jin yunwa sai an jima zan ci. Mamaki ya kama ta ta fara ganin canji har a cikin ƙwayar idanuwan shi. Ta basar ta zuba nata ta ci ta ƙoshi ta wuce ɗaki ta bar shi. Mamakin ta ya ƙara ganin bai biyo ta ba, ta leƙo shi ta ga waya yake yi don haka ta masa uzuri. Ya daɗe yana zaune a wajen duk hankalin shi yana kan Fatima. Yana so ya kai mata abinci kuma baya so Maryam ta ɗago shi. Sai da ya shafa awa ɗaya kafin ya ɗau abincin ya yi ɗakin Fatima. Tana ganin shi ta taso da sauri ta rungume shi tana dariya. Bayan sun ci ta ɗau dogon hijabin ta ta nufi ɗakin Maryam. A kwance ta tarar da ita da alama ta yi zurfi a tunani. Ta zauna daga ɗan nesa da ita ta ce anti ina kwana. Sai a lokacin ta san da shigowarta ta amsa fuska a sake ta ce kin ci abincin kuwa? Anti na ci, ba wani aikin da zan miki ne? Maryam ta yi dariya ta ce babu. Shiru suka yi na tsawon mintuna kafin Fatima ta ce zan je na kwanta. Maryam murmushi kawai ta yi ta bi ta da kallo har ta ɓace ta sauke ajiyar zuciya ta koma ta yi kwanciyarta. Haka zaman nasu yayi ta tafiya tare suke aiki Fatima tana girmama ta sosai amma Anwar ya canza mata kwata-kwata. Yanzu kirikiri yake wasu abun wa Fatima a gabanta idan ta gudu ɗaki ya bi ta ba za ta sake ganin shi ba har sai gari ya waye. Ranar da ya dawo ɗakin ta ko kallo bata ishe shi ba, motsi kaɗan ya ce bari na duba Fatima.
Ganin abin nashi ya fara yawa ya zo zai sake fita, ta taro shi da sauri. Anwar, me yasa ka canza mu? Me kake zuwa yi ɗakin Fatima a daren nan? Kai ka ce min ba dan ka wulaƙanta ni za ka yi aure ba, yanzu menene sunan abin da kake yi? Ta ƙarasa kamar za ta yi kuka. Yanzu idan ban da fitina me nake miki? Zuwa nake na ga ko ta yi bacci, wani lokacin ba ta bacci da wuri. Murmushi ta koma ta kwanta, zuciyarta kamar za ta fashe da bakin ciki. A hankali ta fara salati a ranta. Jikin shi ne ya ɗan yi sanyi, ya koma kusa da ita ya kwanta, ya ja ta jikinsa ya ce ki yi haƙuri. Hannunta ta saka a bakin shi ta ce baka min komai ba. To sai ya kama shi, shi kanshi bai san yana mata wani abun ba. Dan wasannin da ya saba mata yayi ba wai yana jin daɗin abun ba. Lokacin da ya kusance ta ji ya kamar ya kurma ihu, babu magi babu gishiri balle suka numfari da masoro. Da wuri ya koma falo yana sallar asuba, ya gwammace ya kunna TV. Bai taba sanin kyawun mace ba a fuska yake ba sai yanzu. Shi yanzu ko muryar Fatima ya ji yakan ji sanyi a ran shi, yana jin ya fi son tafiye da kowace mace. Ashe sha'awa yakan zama so. Motsi ya ji a bayan shi ya sa shi juyawa, Fatima ya gani sanye da kayan baccinta. Tashin ta kenan ta yi sallah ta fito, ganin Maryam da wuri take aikin gidan yasa ita ma ta fito ta ga Ogayo yana ɗakin ta. Kallon mamaki ta mishi ta ce me ka fito da kai a yanzu? Ya mika mata hannu alamar ta je. Ba musu ta karasa kusa da shi, wani mayan kallo ya bi ta da shi yana hiɗiye yawo. Hannun nata ya riko ya ɗaura a bakinsa, ya saka yatsanta ɗaya a ciki yana tsotsa. Ita dai bata yi yunƙurin hana shi ba har ya gaji ya sake hannun ya ɗaura ta a cinyarsa yana shaƙan ƙamshinta. Ina antin na ganka a nan? A kasalance ya ce tana bacci. Zamewa ta yi a jikinsa ta ce zan yi aiki, ka koma ɗakin. Saukowa ya shi ma ya ce tare za mu yi. Ita dai duk mamaki ya hana ta magana, gashi tana tsoron Maryam ta fito ta gansu tare. Ta san ranta ba zai mata daɗi ba. Gashi ba ta son tashin hankali ko kaɗan, ba a koya mata ba. Tare suka yi aikin sai Mamman ne mata yake yi. Maryam da ta tashi bata gan shi ba, da sauri ta nufo falon ta ga ko ɗakin sai ya koma. Tsoro ne ya kama ta lokacin da ta yi arba da su, kuka ne ya kubce mata. Ta koma ɗaki da gudu ta faɗa gado ta saki wani kuka mai tsuma zuciya. Mai na yi wa Anwar haka maza suke idan sun ƙara aure, ko kuma asiri ta mishi daga shigowar shi? Na shiga uku. Kuka take yi sosai tana so ta san amsar tambayar ta. Amsa ɗaya ta baiwa kanta lokacin da ta gama kukanta, wato asiri ta masa. Take ta ji ta tsani Fatima, ta ce shegiya ga ladabin ƙarya. Anwar kam hankalin shi kwance suka yi aikin su da Fatima, da ƙyar ta hana shi shiga ɗakin ta. Shi kanshi bai san dalilin da yasa yake manne mata ba. Karfe 9 na safe suka hallara wajen breakfast. Fuskar Maryam a daure kamar za ta fashe. Da ƙyar ta amsa gaisuwar da Fatima take mata. Ita kuwa Fatima jikinta ne yayi sanyi ta kasa cin abincin. Anwar yana lura da ita ta kasa cin komai. Ya kalle ta ya ce me yake damun ki? Ta ce babu komai. Amma kamar za ta yi kuka, nan fa ya ruɗe ya matsa da abincin da yake ci ya ce babu komai a wannan fuskar. Ta miƙe za ta bar wajen yayi saurin janyo ta ta faɗo jikinsa. Maryam fashewa ne kawai bata yi ba, da ƙyar ta miƙe ta fusgo Fatima ta sharara mata mari har biyu. Cikin zafi Anwar ya ɗaga hannu zai kai mata marin, ita ma wayar shi ta yi ruri. Ya ɗaga ya ga Bilal ne, sannan ya kara a kunne. Matata na kawo ta ga amarya kuma na ga kamar ba ku tashi ba. Gani nan zuwa, ya faɗa kai tsaye yayi kwafa ya ja Fatima ya kai ta ɗakin ta yana ba ta haƙuri. A wajen da ya bar Maryam a wajen ya tarar da ita sai rusar kuka take. Wai haushinta yake ji ta dakar mashi mata. Bilal yana ganin shi ya kwashe da dariya ya ce mijin mace biyu. Harara ya watsa mashi ya ce ka fara ko na fi mijin Hajiya tunda na samu daman ƙarawa. Bilal zai yi magana ya ɗaga masa hannu ya ce bari na shigar da ita kafin ka fara. Dariya suka yi kafin ya yi gaba Ummul Khair ta bi bayan shi. Still tana wajen bata daina kukan ba. Kallo ɗaya ya mata ya ce ga maman Fahad. Ɗakin Fatima ya nufa, a kwance ya same ta tana waya kamar ba ita ke kuka ɗazu ba, saboda zafin mari ba. Ya rufa a bayanta ya yi mata rumfa, zara wayar ta yi ta kashe tana ajiyar zuciya. Ki yi haƙuri, ya raɗa mata a kunne. Haƙuri kuma ta tambaya? In ya faɗa yana shafa kanta. Ta ce ni ce ne laifi, matsalar ba ta faɗa min laifina ba. Kai kuma baka kyauta ba. Ka tambaye ta ko akwai laifin da ni. Hannu ya sa ya rufe bakinta. Ummul Khairu mamaki ya hana ta zama, ta bi Maryam da kallo. Da ƙyar ta yi shiru saboda abin ya ƙona mata rai sosai. Da ƙyar ta buɗe baki tana murmushi ta ce sannu da zuwa Momin Fahad. Ba zan amsa ba Maryam, da girma ki zauna kina ta kuka. Kama ta yi, wallahi ni ma ban san zan yi ba, mu je ciki dama ina son ganin ki. Ba inda bata yi da ita ta ci abinci ba take. Dole ta haƙura ta ɗau Fahad ta fara masa wasa. Ummul Khairu duk ta bi ta damu, musamman irin kallon da ta ga Anwar ya mata. Ta tabbatar ba lafiya suke ba. Gyara zama ta yi ta dube ta ta ce Maryam, me ya same ki kike kuka? Ta ajiye Fahad ta sai ta nutsuwarta ta ce ina cikin matsala Ummu, kwanan Anwar 8 kenan da aure amma gaba ɗaya ya canza min. Abin ya kai jiya ya dawo ɗaki na amma wallahi gaba ɗaya hankalin shi yana can. Asuban fari ya bar ɗaki na, duk tunani na ɗakin shi ya nufa, ashe suna can tare a falon nan. Wani nan nauyin numfashi Ummu ta yi ta ce shi ne yake kuka a gaban shi? Ji nake kamar na mace na huta, wallahi asiri ta mishi Ummu.
Ban san yaya zan yi ba. Ummul Khairu ta dube ta a cikin natsuwa ta ce, "Anya kina kula da gidanki a matsayin abu mafi matuƙar muhimmanci a gare ki?" Sosai ma Ummu, ba ni da lokacin kowa sai na gidana da na mijina. Burina kullum na faranta wa Anwar, kuma kin san bana wasa da tsafta. Ummu ta ce, "Ba wannan nake nufi ba, ina nufin ya kika sarrafa rayuwar aurenki? Ya yake sarrafa soyayyar da ke tsakaninki da mijinki? Abu na farko mai muhimmanci shine mijinki yana samun natsuwa da ke, saboda samun natsuwarsa shine naki. Duk namijin da bai samun natsuwa da matarsa, a duk yanda ya kai da son ki, sai an samu matsala babba da rashin kwanciyar hankali. Natsuwa shine ya kyautata shimfidarsa a koyaushe, ya kwanta da ke ya samu wannan jin daɗin, wanda shi zai bashi dukkan wata natsuwa da kwanciyar hankali. Lokuta da dama mu muke cutar da kanmu kuma mu zo mu fara kuka an asirce mana miji. Shikenan mu faɗa neman taimako, daga ƙarshe mu faɗa hannun bokaye. Ba wai asiri ne ba za ta iya yi miki ba, amma na fi so ki gyara abin da kika gaza. Idan babu canji sai mu koma yi masa addu'a kawai. Maryam ta cire tagumin da ta yi ta ce, "Na fahimce ki, shi yasa ba na ɓoye miki matsala ta Ummu. Sai dai ta yaya zan yi na ga ya samu natsuwar nan? Ni fa ban taɓa hana mishi kaina ba, ko ba na so nakan kwanta ya abin da ya ga dama da ni." Ummu sai da ta yi dariya ta ce, "Shi namiji sarrafa shi ake yi kamar yadda yake dan miki wasannin nan, yana motso sha'awar ki, to ke ma haka zaki mishi. Ya kasance kina cin kayan itatuwa da ganyayyaki, kina yawan cin abinci mai ɗan roma-romo, ki daina amfani da ruwan sanyi ta koyaya, mace ba a so ta sha ruwan sanyi balle tsarki da shi. Ki zama kullum kina cikin ɗumi, ki waye ta shiga ruwan bagaruwa da kika dafa da garin lalle da magarya." Shawarwari ta yi ta bata har da irin shigar da za ta riƙa yi idan ranar girkin ta ya zo. Da sai a lokacin Maryam ta gane babban sakacin da ta yi. Sai kiga kina ladabi iya ladabi wa mijinki, kina tsafta, kin iya girki, kina kula da shi, amma san baya tausayin ki, baya kula da ke yanda ya kamata. To wannan shine matsala mafi girma a gare ki. Wasu kuma sun sani amma sakaci da baiwa karatun na basu muhimmanci yasa ba su taɓuka komai. Sai da suka yi sallar azahar Maryam tana shirin tashi ta nemo masa abin da za su ci, Fatima ta shigo. Cikin dogon hijabin ta kamar kullum, nan kuwa kayan jikinta tamkar na tsirara ne. Har ƙasa ta tsugunna ta gaida Ummu, sannan ta dubi Maryam ta ce, "Anta, abinci is ready." Murmushi Maryam ta yi ta ce, "Okay, sannu da aiki." Miƙewa ta yi ta bar ɗakin. Ummu ta ce, "Gaskiya kin samu kishiya. Yaran yanzu ai sai su fara ɗaga maka kai. Kin gani wallahi tsoron kishiya nake, shi yasa bana wasa da shimfidar mijina." Sai dare Ummu ta bar gidan. Anwar sai mamaki yake ganin yadda Maryam take ta jan Fatima a jiki. Ko kaɗan babu alamar ɓacin rai a fuskarta, kamar ba ita ce ta yi tunarkar kuka ba. Ya dai zuba mata ido kawai yana mamaki. Ko da dare ta yi Fatima bata bar shi ya shiga ɗakin ta ba ta sake. Ita ma Maryam kwanciyar ta yi zuciyar ta fal da tunanin ta ina za ta fara. Tana jin shi ya shigo ta yi kamar tana bacci. Wanka ya shiga ya gama shirin kwanciya, duk tana ganin shi har ya gama hazo ya kwanta a bayanta. Tsoronta ɗaya kada ya nemi kusantar ta don ta sha alwashin sai ta gyara komai da ta yi losing. Shi ko so yake ya tambaye ta me yasa ta mari Fatima, kuma baya son tashin ta a bacci. Kamar ta san tunanin da yake yi ta ce, "Ka yi haƙuri da abin da na yi ɗazu." Sosai mamaki ya kama shi ce, "Dama likimo kika yi? Ni kaina kin bani mamaki saboda ganin mace mai hankali nake miki ashe." Juyowa ta yi tana fuskantar shi, hakan ya sa ya shiru ya fara sosa kai da ya tuna shi ma ya ɗaga hannu zai mare ta. "Sharrin shaiɗan ne da zuciya da kuma sharrinka," ta faɗa tana kallon shi. Zaro ido ya ta ce, "Sharrin ka ma ya fi yawa. Tunda kai aure ka canza kana wani ɓare-ɓare in kai zuciya ta nesa. Abin ya zama ka dawo ɗaki na ma ba za ka bar ta ba. Shi yasa na yi tunanin ba ta bar ka haka ba." Sosai ya gane kuskuren sai ya janyo ta jikinsa ya ce, "Ki yi haƙuri Maryam. Wallahi tsintar kaina nake da hakan, amma zan kiyaye, ki yafe mu." Wasanni ya fara mata ta hankaɗa shi ta koma nesa da shi ta ce, "Ka yi bacci kawai." Sororo ya yana kallon ta ta shige bargo ta bar shi. Ya lamshe ido yana tuno daɗin da yake sha a wajen Fatima. Da haka shi ma bacci ya kwashe shi. Zaman gidan ya gyaru sosai, Maryam ba ta fushi saboda ta san matsalarta. Komai za ta gani takan danna zuciyarta, kuma duk nacin Anwar bata bari ya kusance ta ranar girkinta. Abin yana taɓa masa zuciya, ya fara tunanin ko dai ta fara kyamarsa ne. Tun yana share ta har ya fara faɗa, amma ko a jikinta ta dage da shan duk abin da ya kamata, ta daina tsarki da ruwan sanyi. Kullum da yamma kuwa sai ta tsiyaye miski da man tafarnuwa ta yi matsi da shi. Ummu ta aiko mata abubuwa da dama kuma tana amfani da su. Ita kanta tana jin canji a jikinta. Wani lokacin ta ci sha'awa ta kama ta amma sai ta daure. Ita dai nufinta tana so ta ji ta matse sosai, sannan ta ci ko ta yi ruwa ta yi ɗumi, ta zo cikakkiyar mace mai iko. Matsalar Anwar yanzu ɗaya shine haihuwa. Abin ya fara damun shi, yana so ya ga jininsa. Duk inda ya je ya ga yara sai hankalin shi ya tashi. Mahaifiyar shi kullum ƙorafi akan Maryam ta ƙi haihuwa, aure shekara 2 sai ka ce ita ke bayarwa kanta. Tana son Maryam sosai amma akan haihuwar nan duk ta bi ta takura mishi akan a duba ta. Wai ko bata da kwan haihuwa ne. Shi bai taɓa nuna wa Maryam abin da yake faruwa ba. Shi fatansa Fatima ta samu take tunda Maryam har yanzu shiru.
Maryam ne da Fatima zaune suna kallo, suna taɓa hira jefi-jefi. Fatima ta ce, "Baki zuwa ko ina ne? Ban taɓa ganin kin fita ba." Ina zan je Fatima, ƙiuya ne yake hana ni fita. Fatima ta ce, "Ko kasuwa baki zuwa? Wallahi ni na gaji da zama waje ɗaya. Dan Allah ki tambaya mana maje, akwai abin da nake so na saya." To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Kada ku manta ku danna mana subscribe.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta.